Gabatar da kanshi da kanshi. Tare da wa muke?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, mutanen duk duniya gabaki ɗaya masu kallon mu, ina muku kowa da kowa fatan alkhairi.
Masha Allah. Tare da wa muke?
Ina tare da Bahagon Autan Mamman.
Ta an ka ce Bahagon Autan Mamman, akwai ƙarami, akwai babba. Wane daga cikinsu?
To kai mai gida, wani ka sani kenan?
Duka na san ku. Duka na san ku wallahi.
Ta.
Babu wanda bai damba gabana ba.
Gaskiya ne.
To, kai ƙarami ake kiranka ko babban?
Hmm? Ni
Ko hannunka ya bambanta ka da kai da wancan? Yaƙin ku ya bambanta ku ko yaya?
Ka san inda aka bambanta mu kawai za a ce ni fari ne, shi baƙi ne. Ka san wancan bago ai mai rauni a nan.
Eh, akwai lokacin da ana chat cikin wani group, ina cikin group ɗin, ni bani magana.
Eh.
Ka shigo kai magana sai ya ce yauwa Bahagon Autan Mamman ƙarami. Shi da kanshi wancan sai ni ji ya kira ka ƙarami.
Eh.
Ni ban ji kayi gaddama ba, ban ji kayi musu ba, ban ji kayi komai. Shi ne nake ce to ko kai ne ƙaramin?
A'a, gaskiya ni ne ƙaramin, amma ni
Kai ne ƙaramin, kai ne babban. To za mu dawo kan wannan magana. Ba mu takaitaccen tarihinka. Su wasu 'yan dambe suna faɗin sunansu na gaskiya, wasu kuma ba su faɗi saboda wai ka a yi amfani da sunansu a neme su a yi musu wani mugun aiki.
Ni sunana?
Eh.
Bala.
Bala. Sunanka Bala.
Sunana Bala.
To ba mu takaitaccen tarihinka, dan wace jiha kake, wace local government?
Ni ai local government, ni state ita kowa ya santa. Duk faɗin duniya in dai cikin Najeriya kake, ni ba Katsina ne cike da waje.
Kai ba Katsine ne. Kana dai ƙarƙashin Katsina local government.
A'a, ni state nake.
Yaya su ma suna da local government.
Ina wace local government ne?
Ai suna da Katsina local. Ban sani ba ko an kashe wannan local government ɗin.
A'a, ni ba Katsina local government.
Kai dai state kake kawai.
Mu cikin state muke, cikin gari muke.
To, ita wannan sana'a ai ga kiyasin shekaru dai kana kai shekara nawa yanzu?
To yanzu dai mai gida, ko mi na ce ma wallahi na ma ƙarya.
Amma kiyastawa na ce ka ya ban ce takamaimai ba, ban ce hakikani ba. Don kila yana yiwuwa baka san adadin ba, amma kana ganin kila ka kai kaza.
Gaskiya yanzu zan iya kai 20 fa.
A'a.
Wallahi.
A'a, a'a, a'a. 20?
Inna lillahi
Sai ka ce an samu takin zamani.
Wallahi mai gida.
Iyakakka 20 yanzu in ka yi wuta.
Wallahi. In na yi wutar gaskiya 20 ne wallahi.
Shekara 20.
Na rantse da Allah.
To bari mu duba shi harkar dambe. Ka san komi yana da dalili Bahagon Autan Mamman.
Gaskiya ne.
Wani gado ya yi, wani sha'awa, wani ɓata mishi rai ake, wani ko da zai tashi mafaɗaci ne, wani gori ake mishi, wani za a sumar da abokin shi ya ji takaici ya ce kowa dai da nashi dalili.
Gaskiya ne.
Gado ka yi ko kuma ɗaya daga cikin dalilan nan da na lissafa ne?
A gaskiya ni ba gado ne ba. Mu dai 'yan haye ne.
Na'am. Ta.
Eh?
Kai ɗan haye ne. Ta.
Gaskiya ne.
Ya an kai ka samu kanka cikin harkar dambe to?
Ni a farkon fara dambe na. Gaskiya ni a farkon fara dambe na, abin da zan ce ma ya sanadin sa ni dambe saboda gaskiya kawai mai gida rashin ji ne kawai.
Eh, yawwa.
Kawai a tai a kawai.
Kai mafaɗaci ne tun kana ƙarami.
A'a ba.
Eh, ɗan ƙofar ƙaura ne kai ko?
A'a ba.
Ya ba wani dabara za ka yi min, na zauna a Katsina fa, ni na riga ka zama ƙofar ƙaura. Na zauna a Katsina ƙofar ƙaura, duk abin da ake nan na sani. Duk wani jan wuya na sani wannan lokacin. Mu 'yan KKT, ƙungiyar KKT ta fito. Sai ina wannan bayanin ne saboda 'yan Katsina su san cewa ni wani ɓangare ma ba Katsina ne.
To mai gida Alawan fa ɗan Katsina ne fa.
Eh, wallahi ni Katsina shi yasa duk lokacin da zan shiga Katsina ni gida na shiga fa.
Namu ne.
Ni ban kiran kowa, na san inda za ni. Da na sauka Katsina to na san in zan je kallon ƙwallo na san inda za ni, in zan je kaza na sani saboda ni ɗan KKT ne. Eh, KKT Football Club. To saboda in gada ka yi min wani kwana kwana na san Katsina. Da ka yi wata ƙarya yanzu zan tadda kai.
A'a.
To rashin ji to amma menene sila? Ainihin ka shiga cikin gidan dambe ka buga. Wani abokinka an ka suma, wani abokinka ya ja ka kallon dambe ka shiga kila ka ga wani daidai da kai ko yaya?
Kwantar da hankalinka, akwai wani wanda ake ce ma Aljin Shaddadu.
Aljanin ɗan Shaddadu gajeren nan.
Ka san ɗan Shaddadu ko?
Na san aljanin ɗan Shaddadu sosai.
To Aljanin ɗan Shaddadu wata rana mun je yawo bakin gabi.
Na'am.
Sai irin mun tsaya muna ta kallon shi, muna cewa ji wani ɗan wada nan guraren. Wannan kowaye aka ce Aljanin Shaddari ne. Ya nake ce nake zuwa ina taɓa mai kai ina kai. Kawai ya fara zagi na, nace kai.
A'a.
Kai wani ɗan ƙaramin abun zaka zo kai ina take kama in wuce.
Sababi.
Kawai yake cewa kai yaro, irin dai ana ta abun gannan, irin yana yunƙura zai buge ni fa. Mutane na cewa nake cewa ku ƙyale shi to ya buge ni. Kawai ina koma gida raina ya ɓaci, na ce Ƙur'ani ya mun gidan ba da shi. Dama lokacin muna ina ɗan zuwa wurin Auta.
Auta Mamman?
Auta ba?
Na'am.
Auta halaccin da ya mun har in mutu ba zan iya rama.
Za mu kai ga magana halaccin nan, amma ba mu labarin dalilin da ya sa ka shiga cikin gidan dambe kai dambe.
Ina zuwa gidan dambe sai na ga an ɗauko kiɗan shi yana abun ganna. Kawai na ce ni fa wannan zan iya dambe da shi, ana ganin wasa ne. Kawai na je na cire riga na ce kai ɗaure mi dambe da kai. Ni ba wanda ya ɗaure min hannu.
Kai ka ɗaure?
Ni na ɗaura hannuna. Dama mu tun gida muna damben wasa in dare haka yayi lokacin cikin azumi.
Ok, to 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 irin damben da su Shamsu Shagon Niga sun kai su Ahmad Makera.
Eh. Wallahi.
Ba an yi damben dare fa. Shagon Niga ya yi, Ahmad Makera abokina ya yi, amma shi Ahmad bai daɗe yana yi ba. Ina jin ka.
A ranar da na fara dambe a da a ranar ne na buge shi. A ranar da muka fara ko turmi ɗaya ba a yi cikakke ba, muna takawa na buge shi.
Ah, wai ka buge shi?
Allah ya ban sa'a na buge shi.
Bai baka matsala ba irin ya goge kai rana ka fara, irin ya dan baka matsala ta ya nuna ma gogewa?
Ni ba. A'a, ya buɗe ido lokacin an ce yana bugun ƙasa.
To.
Kana A'a, yana bugan mutum rayuwa mai gida.
Ya bugi ciki? Kai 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 kai.
To a lokacin kawai muka taka lambar shi, muna taka lambar shi. Irin ina tsoron ya bugan maka kawai na kai. Kawai yana tsaye yana jira na, ina ba shi kwaf kwaf, kawai ya zama ne aka ta ɗaga shi, da an ɗaga shi ya koma ya zanna. To ni tun daga wannan rana lokacin Lokacin Auta muna tare da shi, lokacin ma zai ma koma Kano ma ne.
Sai ka ji daɗi.
Ni kuma lokacin ba wai dan bana ba gaba ba, kawai in na zo na ɗanyi, in na ga dama kawai zan tafi, ba zan ƙara yi wai ai sati 3 sati 4 ma, in na ga dama zan zo in yi haka.
Kawai kai damben ka na sha'awa ne, ganin dama kawai in ka ga dama ka je ka buga.
Kawai Ni na san wani kuɗin abinci kawai yana da kuɗin na, to in na zo ne dan ba kawai zan juya in tafiya na gida, ba ruwana da wani in ce zan jira kuɗin abinci.
Amma kana yadda a zagaya da kai ko?
A'a. Yo ni in ne kisan aka ce a zagayar ni ai kunya nake ji mai gida lokacin.
Ah. Wai kawai kai in dai mutum ya tsallako ya baka kuɗi za ka karɓa.
Kawai in ka bani Na ansa, in baka bani ba to.
Za ka juya kai gida.
To amma yanzu na san muhimmancin ta, tunda zan iya ruha ma kaina asiri har in ruha ma wani. Kaga alhamdulillah in taimaki iyaye. Ai wannan sana'a mu ta zama garkuwa, sai dai mu ce alhamdulillah.
Mu koma kan magana sunan Bahagon Autan Mamman. Ai da ka zo akwai Jamus, akwai Kudu, akwai Gurmada. Bari mu fara magana shi wannan da ya yi muhimmanci. Me yasa ka zaɓi Jamus? Ga Gurmada, ga Kudu.
Mu dama can fil azan a gidanmu yayana shi dama horo yake so.
Shi wannan wanda kan nuna min hoton shi?
A'a, ba shi ba. Wani ne.
Yayan shi? To.
Yayan shi. Shi dama Jamus yake so.
To.
Lokacin mashin ɗin shi duk liƙe da hoton horo, to ba are ne. To ni tun da ya taɓa zuwa ni gidan dambe lokacin ni ba na sani an da jin ni gidan dambe, eh an san an je to in muka dawo nan gida ne sai ya sa mana kallo mu ringa yi. Ya ce kaga wannan duk namu ne, ba aran mu ne. Wannan horo shine mai gidanmu kaza kaza irin dai. To tun da na ɗan taso na ɗan ware wayo na ga to ai ni yayana Jamus ne, to ni ma dole in bi.
Dole ka zama supportan Jamus.
Na bi kuma na ji daɗi da yadda Jamus suke dambe lokacin.
Magana Bahagon Autan Mamman. Ina an ka samu wannan suna?
Wannan suna ni mai gidana ya sa min shi.
Wane mai gida?
Auta ba. Lokacin da na fara dambe- Ni lokacin da na fara dambe ni ba shagon kowa kawai ni na haito kawai ni dan ba zan yi ba ruwa na da wani.
Shi Autan da kanshi. To da kai kisa da miya an kai ma kiɗa.
Eh?
Ba ko ba a san halinka ba ko mine ne?
Ana yin kisa lokacin ai ana ganin na tare da Auta ya ake cewa ai bahago ne. Ya ake cewa bahagon waye, ya Auta ya ce bahagon Autan Mamman, bahagon Autan Mamman ƙarami.
To.
To tun daga nan
Sai ka zama Bahagon Autan Mamman.
sai na zama bahagon Autan Mamman. Dama ni dama kuma dama ko da a ce ba a bai ce ai mun ba, to ni dama zan ce ni bahagon Autan Mamman nake. Lokacin ya na san wancan babban ne.
Ok, wancan ka san da zaman shi ko da ka fara dambe?
Na san shi.
Na'am.
A gidan nan ba A'a, wannan ba san ko Ɗan Kano ne aka dai ce.
Ko shi ma ɗan Katsina ne? Ok, shi ɗan Kano ne.
Ba hago ba.
To, ainihin ka yi dambe da ɗan damben da bancin ɗan Shaddadu ainihi ɗan dambe ne. Kasancewa yau ka yi dambe da ɗan dambe da wa ka fara dambe wanda shi duniya ta san ɗan dambe ne? A nan Katsina ne ko barin gari gari?
To ni dan a wannan lokacin fa mai gida.
Ko duk baka san sunansu ba lokacin damben kawai ake?
Ha ba. A wannan lokacin da na je Kano. Auta lokacin za a yi Lagos.
To.
A gaba da jimawa ba kenan. A lokacin.
Lokacin da ya je yau rauni?
Lokacin ai na fara yawo, ni ban taɓa zuwa ko ina ba.
To.
Kuma lokacin ma ni ba irin damba nake irin wajen wajen ba. Kawai ina damba sef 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 a sef kawai. Irin a hankali dai. Kawai na je Kano. Lokacin duk suka lokacin gaba bakwai yana mi.
Yana babba ko yana matashi?
Su ɗan Butsalle lokacin su ne in tashan Kano. Ni lokacin yana gani amma duk muna dambe da su.
Ah, wai ko lokacin da ka je kana bako sunansu ya fara ita.
Sunan su ya ma fita ma, ni yawa ya san ne. Wallahi.
Wai Kano ka fara aje jakarka dai ka hita ka bar gida ka je wurin dambe?
A gawan Bature.
Gawan Bature ka fara zuwa daga nan Katsina.
Tambayi Alasan.
Can ka haɗu da shi.
Lokacin ka tambayi Alasan.
A'a. Me yasa ka ce in tambayi Alasan?
Eh?
Dambe kun kai?
A'a. Alasan ai da ɓangaren mu ka tambaye shi.
To. Can dai ka fara haɗuwa da Alasan.
Ka san lokacin Alasan ba hagar ko bago 'yan sanda yake bukatu.
Ha? Ya sunan shi na farko?
Shagon Bagon ɗan Legas.
Shagon Bahagon ɗan Legas.
Shagon Bagon ɗan Legas.
Ai ba shi ya dawo Sokoto. Wallahi sai na biya kuɗi an yi waƙa shagon ba sai ya koma shagon Bahagon ɗan Legas.
Wallahi Shagon Bagon ɗan Legas yake.
Eh.
To Bagon ɗan Legas ɗin ne na rena ma Alasan wayo.
Eh.
Shi kuma ƙato ya ga renin wannan bai yiwa.
Sai ya canza suna.
Alasan daga zuwan shi Kano ya koma garkuwar Bagon 'yan sanda shi kenan.
Ashe wayo an kai shi.
Wallahi.
To bari mu duba cikin inda ka fara zuwa a ce an ga wata jarumta gare ka, an fara sani da zamanka, an fara sanin kana da jarumta, wani gari ne inda sunanka ya fara hita?
Gaskiya Legas ne.
Me ya faru a Legas ɗin da ka je, tun da ka je ka isko bakin huska, akwai 'yan dambe matasa kala-kala? Me ya faru lokacin? Saboda dole akwai, na san akwai tarin 'yan dambe waɗannan lokacin. Akwai waɗanda mun san su ma, wasu ma sai kawa da sunan su kila ma mutuna da masu yi damben Legas wannan lokacin.
Mai gida, lokacin Alaye ne ɗan tashan Legas.
Alaye ne.
Ya dogo barin dage. Suwaye.
Kuma su ka je ka sama?
Ni dai lokacin su ne na sama.
Da ka je Legas?
Su ne 'yan tashan Legas.
Me ya fara shigo maka gare a matsayinka na sabon ɗan dambe da ka kalli wannan zugar ta 'yan damben kudu?
Wallahi mai gida, ba abin da na ji illa ƙwarin gwiwa da mai gida na yake bani.
O, tare da kai autan Mamman ɗin ya je?
I.
To. Sababi. Da wa ka fara?
Ni da na je Lagos? Da dogo baran dage na fara dambe.
Dogo dai baran dage, dogo baran dage.
Dage, dogo baran dage.
Sababi. Ya kun ya ta kaya?
Lokacin ya buge Salaka. In za ka tuna lokacin za ka gani da wani wando.
Wani ɗoro ɗoro ko?
A'a, ba ɗoro ba. Wani wando haka mai kamar irin za a ce irin mai kala kala yarin kujera.
A'a. Shi ne mana.
Mai baƙi haka. Lokacin ana yin wandon three quarter.
Eh, three quarter haka.
Lokacin da shi na fara dambe. Ranar da na fara dambe da shi irin mun zo ranar Asabar. Ran Lahadi. Muka yi dambe da shi.
Da dogo baran dage. Ya sumar da kai ko ka sumar da shi?
Mai gida, ɗauke kayan su kai.
Kuma Kuma kana cikin ana kallon ka gara gara wannan lokacin.
Na buge shi. Eh.
Ka kora shi sai da sun ka rugo sun karɓi kayansu.
Buge shi ne na suka ɗaukai.
A? Ya faɗi?
La ila.
Dogo baran dage kisa nawa da nawa kuke da shi? Ya taɓa buge ka?
Gaskiya ni bai taɓa buge ni ba.
To kisa nawa kan mai?
Ni? Na mai kisa uku.
Kisa uku kan mishi?
Kisa uku.
Bai maka ko guda ba.
Gaskiya ne.
Sai Alaye da kake magana.
Shi Alaye ya dambe ya haɗa ku da shi Legas? Tunda shi ma lokacin mara kunyar Legas ne, tunda ma da mai gidanka ya fara ma rashin kunya zuwa.
A'a. Mai gida, na manta. Na taɓa zuwa Kaduna ne kwana 3 lokacin Auta ya je Kaduna.
Ta.
Alaye tun a can yana alayen shi na fara mai duka ɗaya.
Ka buge shi duka ɗaya.
Wallahi tun lokacin ba.
Ta.
Lokacin da na je na kwana 2 na dawowa ta gida. To ban taɓa yawo ba, ji nake kawai gida nake so in koma.
Ta. Amma da ka je Legas tun da wurin da nisa ba sauƙin dawowa ke akwai ba.
Wallahi dole muka haƙura.
Shi yasa dole ka haƙura ka zauna. To ina jin ka Alaye ya ta kaya da kai da shi can Legas?
Lagos, bari mu ga. Lagos Alaye ma na mai kisa uku kenan har ta wadda na mai Kaduna.
Kisa uku kam shi ya taɓa buge ka?
Alaye eh, ya taɓa buge ni.
A nan Legas ɗin?
Anya. Ba a Lagos ba ne ba.
To.
A kasuwar duniya ne. Lokacin ma da na ɗan fara nan ba ne ba.
Nan Katsina?
Eh.
Gidan damben Tambuwal?
A gidan damben sa Aminu Nesta ne.
Wannan Aminu Nesta da Anas ko? Anas Zaria.
Anas, eh. Haka ne.
Wannan gaskiya ne. To bancin Alaye da Dogon Baran Dage akwai ɗan Butsalle, shi ma mazauni Legas ne wannan lokacin. Ka isko shi nan ko ya ɗaga?
Allah sarki, ɗan gidana baya nan, ɗan Butsalle Uce baya nan wallahi shi lokacin.
Baka same shi ba wannan lokacin.
Baya nan.
To sai wa cikin kudawan nan na wannan lokaci mazauna Legas?
Wai sai wani ana ce mai Bahagon Barde.
Bahagon Barde, ƙwarai ina jin sunan.
Eh, su ɗan Tablet su waye. Kai ni ma an san ma na manta su wallahi.
Eh, duk kayi dambe da su can?
A to mai gidan na yi dambe da su.
Kai da ɗan Tablet kisa nawa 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 kawa ɗan Tablet, nawa ya maka?
Wai ɗan Tablet. A ni ɗan Tablet bai taɓa buge ni ba wallahi.
Kai ka taɓa buge ɗan Tablet?
A Lagos kisa biyu na mai.
Kisa biyu kawa ɗan Tablet a Legas.
Gaskiya ne.
To, bancin wayannan zan ɗan tambaye ka wani abu, duk da shi abu ne ya riga ya wuce na tarihi.
Allah ya sa na sani.
Tsakanin Autan Mamman da shi da Alaye, abin nan me ya haɗa su?
Gaskiya ni dai abin da na sani. Auta ya zo kawo gari. Akwai wani da ake ce mai Bahagon ɗan Mahauta.
Bahagon ɗan Mahauta, ƙwarai da gaske.
Eh. Shi Bahagon ɗan Mahautan nan ya za a mutum ya taho yana ya kawo gari ka tare shi? Ai kai ma ka san baka yi gaskiya ba.
Ba kai gaskiya ba.
Bari ya gama abin da yake ka kama shi, in zai baka dan bai baka.
Haka ne.
Ya kama shi. Auta irin yana mai magana, irin yana ingize shi ya kauce ya wuce. Yana zagayawa ya ƙi kaucewa. Ko Bahagon ɗan Mahautan nan ya taka. Auta shi kuma da ya ga taka ya sa abin da yake ni yana iya rigan shi. Auta ya sai shi ma lokacin ma sai da ya nemi zai tono shi, Auta ya nemi zai jaye ya tsaya. Yana towa noshi, Auta ya sa mai. Ya ƙara samun shi, to shine kudanan suka tara waɗa. Shi Alayan ba fa gaba da gaba ya ci amana Auta fa, yadda aka zo irin ana stalin ne fa.
Kwarai.
Ya zagayo ta bayar gashi. Shi kuma Auta ya bi shi can wurin bango. Auta ya ja hannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ashe yaron ya duke. Shi kuma irin shi ya rihe. Ya bugi bango.
Inna lillahi.
Kuma da raunin ya da ya damba da bago ɗan Mahautan ya buge shi.
Wai kana nihin ma wai ba sai da an ka tashi gidan damben ne an kai faɗan ba?
Ana cikin gidan dambe. A ranar ne muka dambe ni ma Dogo Baran da nan.
Allah ya mai da komi sauƙi.
Allah ma ya maida shi mai gida.
Akwai 'yan dambe mazauna can. Bancan kuda ban ji kayan magana a Autan Kudawa ba, shi ma ya mazauni can ne, shi ma ɗan tashin can ne.
A gaskiya Autan Kudawa ba mu taɓa dambe da shi ba.
Tsoro ne yake lokacin?
Ba magana tsoro.
Me yasa ba ka kama tun da shi ma kuɗi ne can lokacin?
A'a. To ai ni ko a lokacin da je na same shi amma bai daɗe bai ma a kai ban tadda shi ba a garin ba.
Yau baka ma same shi can ba.
Ban same shi a garin ba, amma gaskiya ina ganin girman shi ma yana bani karantaka, shi yasa ni gaskiya ni don wanda yake ganin mutuncin mai gidana ko mutunci na gaskiya ba zan iya kama shi dan ba.
Ba za ka iya kama shi dan ba, wannan gaskiya ne.
Abin da kunya. Ko kawai mai gidana halacci in na saka ma da sharri ai Allah sai ya kama ni.
Wannan gaskiya ne. To bancin Autan Kudawa akwai gurmaɗoɗi da ke dambe wannan lokacin, duk da na san suna da yawa. Akwai na farko, akwai wani da aka ce ma Bahagon Dutsen Mari. Bahagon Dutsen Mari ma suka ce mai ba, duk da ba Bahagon Bahago ba.
Eh.
Ka san shi ai ko?
Na ina jin shi.
Kuma a baka kun haɗu a Lagos ko?
Eh, mun taɓa haɗuwa da shi.
Kun taɓa dambe da shi?
A wallahi mun taɓa dambe da shi.
Bai taɓa kama ba ka taɓa?
Ban taɓa kama
Akwai autan nan dan mai autan na maiwa, aka ce mai autan na maiwa.
Autan na
Lokacin duk yadda Silaka ya yan buge-buge ne, in ana son a buge Silaka ya autan na maiwa ke buge shi. Kai kuma lokacin ka zo Silaka na tashi, kai ma ka fara naka dan tashin wannan lokacin.
Autan na maiwan ya sani. Wallahi.
Kun taɓa dambe da Autan na Maiwa?
Mai gida.
Eh.
Autan ɗan maiwa dai, autan ɗan maiwa wanda ya buge Sulaka.
Eh, autan ɗan baiwa ya kishin ko autan na maiwa?
Shi ne.
Autan ɗan baiwa. Eh, ka yi dambe da autan ɗan baiwa?
Mun yi dambe da shi, ya buge ni, na buge shi.
Nawa ya maka, nawa kai mai?
Ni ɗin ma lokacin da ya buge ni ma na sumar da shi, na tayi zari. Ya je ya samu na durƙusa, ba wai zan na ne ba, kawai dafawa ne na miƙe.
Tau. Guda ya maka shi duk dambe?
Guda ya man ne mai guda shi ma.
Shi ma guda kai mai.
Haka mun ƙare da shi.
To bancin shi wannan autan ɗan, akwai lokacin da yaƙi yayi yaƙi ka riƙe Lagos ɗin nan. An je an ɗauko Manu. Ƙanin garkuwa. Ko ba kai aka ɗauko ma Manu ba?
Gaskiya ne.
Ni dai na ga kun yi dambe da Manu. Yadda dai dambe ya kaya na dai manta, amma dai kun yi dambe da Manu ko?
Mun yi dambe da shi sosai.
Ya damben ku yake da Manu? Lokacin da Manu ya zo don kai ya zo ko kuma dambe ya zo ne shi ma nema ya zo?
A'a. Lokacin an ce gari nan gurin ina ta dukan gurma ɗinsu. Ya tare ni, na ce a'a. Lokacin ma da Sulaka yake bi ni asalin dambe na da shi. Lokacin da ya zo shi ya gani ɗan ƙarami. Sai ya rena ni. Sai sun taka dambe da Sulaka 'yan Asabar ya nike cewa yana ta bin Sulaka, Sulaka na gudu, nike cewa wanda zai mutu fa laya ba ta mai fa.
Wallahi gaskiya ne.
Wallahi ko mun gurin kare ya da ƙile ke kama zomo fa. Kawai ka tsaya. Ni kuma jan haushin wannan abun irin sun gama dambe da Sulaka yana ya anshi loudspeaker yana cewa Sulaka baya tsayi. Kawai na je na ce mai ya. Har ya ce man ya mu ɗaure. Kawai Aminu Goje ya ce ba za a yi damben mu gobe, ya samar da damben 50,000.
To.
To gaskiya mun yi dambe.
An wahala fa.
An wahala.
Kowa sai ya yi kujera miƙe.
Wallahi.
Ka wahala ranar nan.
A mun wahala ne da
Ka ji naushin ka ji naushin Manu.
Ya ji hannuna, na ji hannun shi.
Dambe ya kisa?
Ba kisa gaskiya.
Damben ku ya taɓa kisa?
Eh, gaskiya a Maraba akwai inda ne ka san yana tura mutum. To irin na yi baya na dafa buhu ya yi haka. Na kara hannuna sai ya ingiza ni irin na faɗi gefen buhu. Na faɗi gefen buhu. Na faɗi gefen buhu aka ce kisa ne, na ce to. Ba damuwa.
Ka haƙura ka ɗauka eh.
Shi kenan na yadda kisa ne. Allah ya kai mu gobe. Gobe na kama shi wannan ba, jibi na kama shi wannan ba, na ga kawai na ƙyale shi.
Kawai sai ka daina ka kama
Na ce ni ma akwai ni ma wa'anda namawa ni ba hana su ma nake ba, ina so ma amma je in kama sun ba su ba, to bari in ƙyale su, ai ba faɗa ba ne ba, neman abinci ne.
Gaskiya ne. To bancin Manu akwai Bahagon Zayyanu kuma. Ina ga shi ma ya tarar da ku can.
A gaskiya mu taɓa nan da Bahagon Zayyanu a can ba lokacin.
Da Silaka da ya yi dambe. Na ga damben su da Silaka. Na san dalilin da yasa nake maka wannan tambaya. Ai zan kawo nan. Me yasa baka taya ba tunda abin da ya taɓa Silaka kai duk wanda ya bugi Silaka sai ka ce sai ka yi dambe da shi?
A'a, ni mai gida ba wani wanda ce ya bugi Silaka na yi dambe da shi.
Eh.
In zuciya na ta amince man zan kama kowa ya kai zan yi dambe da kai. Ba wani gurin da zan yi.
Gaskiya ne.
Amma don wai makaɗi ya ɗauko kiɗa na ya haɗa ni da wane. Ni fa in ƙarfi na bai kai ba cewa nake yi. Ya haƙuri.
Ba ka yi.
Lokaci. Yauwa ba wani ka ce wai tsoro. Ai duk mai sana'an nan mai gida wallahi ya wuce ka ce yana da tsoro.
A babu tsoro saboda dukan da ɗan dambe ke ɗauka in an ka bugi normal civilian haka nan gaskiya sai ya kwana 3 yana jinya.
Ta.
Ko he da haka nan.
Wallahi.
Ba kowane bala'i ɗan dambe wanda ɗan dambe ke ɗauka na naushi mutum personal irin haka zai ɗauka ba.
Wallahi.
Daga Lagos ina ka sake komawa?
Daga Lagos gida na tafi.
Katsina.
Bayan na yi wata 2 lokacin ina garin ne wata daɗewa ne wata 2 da ko sati 2 ne aka yi man aji.
Na Lagos.
Na tafi gida.
Sai ka zo gida. Da ka dawo Katsina dambe ka ci gaba da shi?
Eh, ina dambe Katsina. Na yi dambe.
Su wa ka yi dambe da su Katsina? Sannan ƙarƙashin wace ƙungiya? Nesta ne ko Tambuwal?
Lokacin? A Tambuwal ne.
Tambuwal ne.
Ina ga eh. Kuma Tambuwal ne gaskiya ƙila.
To, da muka yi magana Tambuwal akwai lokacin da duk Najeriya gidan damben Tambuwal ake magana na Katsina. Kowa duk wani matashi lokacin yana zuwa su har Ramadan ana kawo su su yi dambe su koma da sauransu. A wannan lokacin da ka dawo daga Lagos kai kuma su aka sama nan wurin? Su aka isko nan, su aka ka zo ka sama a Katsina lokacin nan? Tun da ka fara zama ɗan tashi.
A'a yo ni ai ko lokacin da na dawo gida. Ai ni ba kowa ya tunani ba ne ba.
Wai duk ba su yadda kai ne a can kana wannan damben ba?
Ba ne ba ai.
To.
To tun da lokacin ba kowa ya san na fara dambe ba. Ba za ka tunani ba ne ba gaskiya.
To ya an kai an ka gane kai ne?
Eh?
Ai dole sai ka yi abin da za a gane kai ne. Mi kai cikin Katsina aka gane kai cewa kai din ne, kuma sun ka yarda cewa kai dan dambe ne, ka isa?
Zuwan da na yi gidan dambe, a ranar da na dawo irin na kwana 2 ina gida. Sai na ɗauki mashin ɗina na ce bara in je gidan dambe yawo. Sai na je gidan dambe. Na je gidan dambe ba san ni ba ne ba. Har biyan tiket ne.
Ka sai tiket?
Na sai tiket da kuɗi na.
Ka shiga?
Na shiga.
Ta.
Ina shiga. Tambuwal na ciki. A shafa. Irin na gangara ne haka na hau sama. Sai yake cewa shi fa ya ji an ce Bahagon Autan Mamman ya dawo. Yake tuna ma Tambuwal akwai wani yaro na nan wanda in ka manta kaza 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 kaza. To yaron nan yanzu dole ka yi haƙuri he da shi fa.
To.
An ce daga Lagos ya dawo kuma kaza kaza, irin yana cewa to ai bai san kowa ya ba. Waye? Yana ina? An ce ya shigo gidan nan amma ba a san inda ya je zanna ba. Gani cikin mutane ba za ka mace ni ba ne ba. Na sa ƙananan kaya. Kawai a shafa ya ɗauko kiɗan Autan Mamman. Sai wani mai gida na nan haka wanda yake unguwarmu ana ce mai Biyara ya ce ka tashi mana, ina cewa dan Allah ka bari ban so in tashi, haba mi zan je in musu. Sai ake cewa to yayi kiɗan Bahagon Autan Mamman ɗin muga in yana nan.
To.
Arewata suna ta yoge su ga ta ina waye wai. Kawai sai aka na ya turo. Mutane kallon suke suna cewa wai dama yaron nan ne ya koma
Shi ne ya koma Bahagon Autan Mamman, tsohon mafaɗacin unguwa.
A'a.
Eh, mafaɗacin nan.
Wallahi to tun daga lokacin muna dambe lokacin ba ni sai kwasan nan ni bai ban dambe fa.
Wannan lokacin da an ka kira ka ka zo ka hau sama, babu wani ɗan rashin kunya da zai zo? Ka san akwai 'yan dambe wanda in an tada kai ko kana cikin kaya sai sun zo sun taya.
Wallahi ni lokacin ba wanda ya zo ya kama ni.
Ba wanda ya zo ya kama ka.
Wallahi ba wanda ya zo ya kama ni.
To taya ka fara dambe a Katsina an ka gane cewa kai kan lalle kai madambaci ne?
Eh.
Damben kuɗi aka sama ko kuma ka tuɓe ne ka zo da niyyar dambe ka zo kai dambe?
Ka san a lokacin da na dawo gida, lokacin akwai kudawa da yawa.
Haka.
Lokacin. Akwai wani ya yake Autan Dada.
Autan na san Autan Dada.
Lokacin yana ta buge-buge sai aka haɗa mu dambe da shi. Aka ga yadda yake nuna irin in ya taka dambe ya taho. Washe gari kenan da aka je aka mama na magana ta ce to shi kenan ai tun da na dawo in dai wasa ne in je in yi.
Haka.
Muka zo muka taka dambe da shi yanda yake mummotsawa da ƙarfi. Ya ga na yi tsaye ko motsa ban yi ina kallon shi. Ya ƙi tafiya aka ce a je a sha ruwa aka dawo ya in na nuna kuma zan taho ya janye shi kuma in zai taho ni kuma ina nan jira nake mu haɗu. Da na ga wannan ya ƙi tsayawa lokacin akwai wani gaye ka san shi Anas ta Masan Dogon Aleka.
Na san Anas Shagon Dogon Aleka mai kafa ko?
Lokacin wani yaro ya baro Lagos. Shagon Ɓare-ɓare.
Na san Shagon Ɓare-ɓare.
Yaron nan mai cin duka sai ya zo. Ya zo lokacin. Ya daɗe bai faɗi ba an ce ma ko kafin mu zo gida lokacin ya baro mutum tun kafin mu zo gida yana nan.
Haka.
An ce ya yi wata 3 ma bai faɗi ba miye miye miye.
Aiki ja.
Ranar da na zo. A ranar da na zo ma lokacin ina cikin kaya. Yana zuwa. Na taɓa buge shi dama a Lagos yana zuwa yake ce man ya. Ya nake cewa ai haƙuri mana hannuna na ciwo mana. Irin ɗan kallon na suna eh kaza kaza kaza.
Ka ji tsoro, ka ji tsoro.
Kawai dai dariya na ce hannuna ke man ciwo. Yaron nan ya ringa wani hisgo ni kawai na ce riga na ce ɗaura hannunka mi dambe. Ranar duka ɗaya ne mai.
Cikin hannun yana ciwo.
Hannuna na ciwo.
Kai mai duka ɗaya.
Na mai duka ɗaya na buge shi.
Ka
Washe gari na bashi fansa. Na zo na ƙara buge shi washe gari na shanya shi. Kawai jera mai kwanaki na ina buge shi.
Sai ya kama kanshi.
Sai na dawo. Anas ta masa da yake abokin shi ne. Kawai ya zo yana ma wani kallo ya ga ɗauko kiɗa na kowa ba mai kama ni sai yake cewa Masta Aminu ai mu ba mu samu dambe ba. Sai nake cewa to kallon nan ni ɗaure hannunka, ɗaure hannunka mai dambe kawai. Tunda ai na to ni yake zo kama yana cewa bai samu dambe ba tun ba ban samu dambe ba ai na samu aboki kawai.
Ka samu aboki ya samu aboki.
Wani ce mai ɗaura da muka fara dambe da shi, ya yi ƙawa na bashi wuri ya faɗi. Irin yana nuna ƙarya ne aka ce ai kisa ne. Allah ya kai mu washe gari. Washe gari da muka zo muka yi dambe again. Na ƙara buge shi.
Kai Anas.
Tun daga nan to ya ƙyale ni.
Shi ma ya ruha maka shi asiri ya ƙyale ka. To. Bahago, akwai wani magana.
Allah ya sa na sani.
Guda biyu duk da duka sun shahi abin da ya shafi damben ka na Katsina. Na farko akwai 'yar mage.
Gaskiya ne.
'Yar mage, ni ina ta nazari. Kaina na ce min na taɓa ganin kun yi dambe.
Gaskiya.
Wani na ce min a'a, ba ku dambe. Daga baya ma dai an ka zo an ka ce damben ma an bari gaba ɗaya, an kashe, ba a yi.
Gaskiya ne.
Me ke faruwa? Da gaske kun taɓa dambe da 'yar mage?
Gaskiya da ni ko lokacin da na fara mun yi dambe da 'yan mage sosai. Mun yi dambe da shi, bari mu ga damben mu ɗaya da shi lokacin ma da an fara dambe. Sai irin gabanin lokacin nan muka ƙara wani dambe aka Katsina. To yauwa, abin da miye za a ce dalilin da ya sa muka yi dambe da 'yan mage. Saboda ba wai irin sai na faɗa ba ne kowa ya ji. Wani ya sani, wani bai sani ba. Wannan abin da ya man a duniya ko ɗan uwana, wani irin taimakon da zai man kenan.
Allahu akbar.
Ba kamar a ce misali ka shiga wani hali a taimake ka a lokacin da kana neman taimako.
Wani Wallahi gaskiya ne.
A duniya ba za ka taɓa manta da shi ba. To wannan yaron ɗan halak ne.
Ya yi ma halacci wato.
Na rantse da Allah ba zan taɓa manta da shi ba har duniya ta nade.
Ta.
Har daga a lokacin muna dambe fa. Amma cikin azumi ne fa aka yi abin fa. Lokacin ina neman taimako ya taimaka min. Kuma na tashi zan tafi gida, ya san ina da kuɗi, ya ɗauki 5,000 ya ce min in baka ansa ba kai min adalci ba.
Kuna Maraba ne ko ina ne?
A'a, muna gida lokacin muna Katsina, cikin azumi ne aka yi wani abu ne.
Ok, na fahimta.
Ba dai na faɗa irin kowa ya ji ba ne a ce gashi gashi.
To. Are mutane na ganin tsoro ne, ya ɗan tattaɓa ka damben nan ka ji babu daɗi kan nemi sulhu.
Allah sarki.
Eh. Tunda ka san ɗan dambe ne mai mugun wayo.
Ai, ba haka ba ne. Ba haka ba ne ba ai. Ai ita dambe in kana yin ta Allah zai iya ba wannan sa'a, zai iya ba wani sa'a ta dalilin wani abu.
To sai magana ta biyu. A duk lokacin da Shagon Jango ya zo cikin mutane, Autan Nuran Jango yadda wasu sun kasan shi, amma Shagon Jango yanzu duniya ta sani. Ya ce baya dambe da Bahagon Autan Mamman duk abin da an ka bashi. Shi ma.
Ni ma haka.
Kai ma halacci kai mai.
A'a, ni ma haka tun fil azal ni ma ban 'yan mage ko lokacin da ya ma wannan abun. Ko wani masta Amin lokacin ya sai ya samu da damben 200,000. Ya kalli masta ya kalle ni kawai ya ma ja ni ya ce mu da Allah ƙyale shi ba za mu yi ba. Ya ce ba wanda ya isa bai samu yi dambe. Muka je Maraba, Maraba za a yi dambe da Dogon Messi da 'yan mage. Dogon Messi bai zo ba. Sai ake cewa da wa Arewata suke so, suka ce Bahagon Autan Mamman kawai ya haka.
Ya ce shi ba baya dambe da Kai ba ka dambe da shi.
Ni ma na ɗaga hannu na ce ni ma ba zan ba. To kuɗi za su sani in gidan barkai.
Bai kamata ba, mutunci ya fi kuɗi.
Wallahi in ya zube baya kwasuwa.
Baya kwasuwa.
Ko ya kwasu baya kwasuwa duka wallahi.
Wallahi ba zai ko kwasuwan ma baya yi, ina gaya ma gaskiya duk kakka yadda duk wanda ke ganin mutuncin kai raina ganin mutuncin.
Wallahi ni da wanda yake ganin mutuncin mai gidana.
To gaya man Shagon Jango shi ya an kai kai mai ko shi shi ya maka?
Waye?
Shagon Jango ya ce Katsina kai mai halacci, shi kuma ba zai sake. Kahin kai mai halaccin kun taɓa kwalawa da shi?
A'a, ni lokacin ma ko gidan bana zuwa in na dawo gida fa, in na je na dawo haka daga yawo na bana zuwa ko gidan dambe. In na je gidan dambe kawai dai an haye sama ba dan ba zan yi ba, kawai na zo huta in huta gida. Na tashi tafiya in tafi, bana zuwa.
Menene alaƙar ka da Shagon Jango?
Shagon Jango? Wani ɗan takadirin wani ɗan misali zan baka. Ka san a lokacin yayi wani rauni bawan Allah.
Ƙwarai da gaske.
Yayi rauni a hannu lokacin. Ni kuma lokacin da in na zo bakin gabi irin haka, in na zo wurin haka abokanmu 'yan dambe, in na kalle shi sai in ga yana ban tausayi. Ni ko magana ba lokacin magana wa ni ban mu ko 'yan dambe in na zo wurin abokaina.
Saboda baƙin nuhi baka magana sosai. Wallahi baƙin nuhi ne.
A'a wallahi.
Ai da kaga mutum shiru shiru ɗin nan yanzu ko raƙumi ka ga bai yawan abin nan, to duk da ya samu sa'a kai cije ka. Kai ba shi ba ne wallahi, baƙin nuhi ne.
Wallahi a'a mai gida, kare mutunci ne.
To ina jin ka, kare mutunci ne.
Ai san darajar kanka sannan wani ya san darajar ka. ko ba gaskiya ba.
To kare mutunci ne.
Ah? Ni ba wai ciccin magani ne nake ba jama'a fa.
Kare mutunci. So in dai ka kalli Shagon Jango sai ya baka tausayi, mu dawo kan maganar mu.
Na ga mutum da rauni kuma baya yin dambe, kuma daga gani ba ɗan Katsina ba ne ba. To ni kuma a lokacin irin in zan tafi haka.
Kana duba mai dai a taƙaice.
Ba bai san da ba.
A lokacin bai san ni ba.
Bai ma san kana dambe ba.
Ina mai bai san ni ne ba ma. Irin haka zan ɗauki haka wani abu in ba wani yaro in ce kai in ba wancan da ya tafi ya bashi. Kawai zan buga mashin ɗina in tafiya na gida.
Kai don Allah ka yi kawai ba don ya gani ba ko ya san ka ko wani abu makamancin.
Wata rana Wallahi an yi sati 2 ana kai, wata rana ka san Allah ya tashi bayyanar da abu ba wanda ya isa ya abin da ya bayyana.
Gaskiya ne.
To ko wata rana he akan gidan shi. Ya ga yaron kuma nake aikowa kullum shi ne. Wata rana akan idan sai ya ga wani, sai ya gani, da ya gani kafin lokacin in buga mashin yaron yana tahowa wurin shi. Kawai ya sauri ya rugo da gudu ya taho ya tare ni bisa mashin. Ya ji ana cewa "Bago, Bago." Sai ya ce "Bago." Ya ce ina ganin abin alkhairi na goge. Na ce kai kakka damu da Allah. Kakka damu, rayuwa ce, wata rana ma ban san inda zaka taimake ni ba. Ko wani abu rayuwar duniya ka san ban san inda wani naka zai taimake ni ba ko wani abu.
Wallahi gaskiya ne.
Ka san dai rayuwar duniya. Ya ce to shikenan ba damuwa.
Wannan gaskiya.
Na ce bara in tafi gida. Na buga mashin tura daga lokacin irin ma in na zo ma in zan tafi zan ce mai ya an shi ga wannan ka ci abinci kawai in tafi. Tun daga lokacin ni na ma manta da abun shaf. Kwata kwata na manta da abun, yana ana wani shagon jango, shagon jango. Sai ake ɗan misali ana cewa wanda ya ciwon hannu a Katsina yake cewa Allah sarki hannun shi ya warke kenan.
A Lagos ne kun ka haɗu da shi? Ana Ya lokacin da ya shigo.
A Lagos. Lokacin yana Ibadan.
Eh, yana ta buge-buge.
Ya nemi lamba na. Ban san inda ya samu lamba na ba, ya kira ni ya ce na jango ne. Na ce waye na jango? Ha, irin da ya ji kamar irin zai takuna har kashewa ma dai ne. Ya ƙara kira nake cewa wai waye na jango? Ya ce ka tuna ka ina wanda ya ciwon hannu kaza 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 kaza. Na ce Allah sarki dan gidana ya kake? Mu gaisa. Ya ce ina nan a Ibadan ban da nisa. Na ce Allah sarki. Ya ce amma zan zo Alaba wallahi ko saboda kai. Wallahi a cikin satin dan halak na irin Wallahi shi ma irin haka a ranar mun yi waya da shi irin ranar Lahadi.
Shi ma dan halak ne wato ga yaro na.
Haka zuwa ranar Juma'a mai zuwa.
Sai gashi ya zo.
Ya gashi da ya zo, ni da yake ya san ban yawo. Bai san ban yawo ban towa ba. Irin da ya ko ina ko na to can gefe za a gani. Ya zo yana tambaya ina Bago, ina Bago. Aka ce mai na Bago, aka ce Bago a wata mamma. Aka ce Bago, Bago na ɗaki ai shi baya yawo. Yayi mamaki ai aka ce bana yawo ni ina zaune wuri guda. Aka je ba a ganni ba. Aka je wurin da muke zama wurin masallaci ba a ganni ba. Eh, ake cewa wai ina ba san ma ina nan gefe wurin gidan damben ba. Ina can gefe wurin wani gaye na shiga shagon shi muna zanne muna kallo kwamfutan shi. Ya zo wuce ake cewa eh ake tambaya wani yaro ake ce ina Bago, ce Bago na nan ciki. Yana zuwa na gan shi na ce a har ka zo ki ne? Ya ce wallahi na zo. To kuma da ya zo ya Allah kuma ya sa jiro garin asa'a.
Wallahi.
Ya yi dan bara abokaina da yawa.
Wallahi duk ya shanya su.
To ka gani amma ni ana cewa fa za mu dan bar shi ya his glass speaker hannun ciyawan fa. Ya ce shi ba zai taɓa dan ni ba har abada. To shi ne kawai dalilin da ya sa na ce to ni shi yasa duk wanda ya man halacci ba zan iya mantawa ba.
To shi abokin shi Bahagon Umaru ya ce tunda baka dambe da Shagon Jango, shi ma bai dambe da kai. Ga a autan Shagon Lagwani shi kuma dan uwan Shagon Jango.
Allah sarki.
Yana zuwa ya neme ka kuma ya taho ya kawo gaisuwa.
Allah sarki. To
Shi Bahagon Umaru ya yi daidai da ya ce.
Aka ce shi dama kogo ne. In dan uwanka ya shiga ai zaka iya bin shi.
Haka ne. Wannan haka yake.
To kamar haka ne. Ni ma yanzu akwai dalilin shi, akwai wanda misali na ga suna good time da shi ba zan ce zan yi namba da shi ba saboda shi ma yawwa Saboda wani dalili guda, saboda shi ma ai kaga misali ya man.
In dai kaga suna da alaƙa mai kyau da Shagon Jango. Gaskiya tunda zai iya wanko kafa daga wani wuri ya zo don ya sada zumunta da kai.
Ya kamata To ka gani, ni ma kaga ya kamata ni ma in nuna mai ni ma ɗan ɗa nake.
Bai manta ba. Gaskiya ka yi daidai.
Ni ma in duba mashi.
Bagon Autan Mamman. Mu aje duk maganar Katsinan nan, ka ba da labari cikakke an gode. Akwai wasu abubuwa guda biyu da sun faru wanda nake son mai magana. Guda kamar ana ganin kayi kasada, kamar guda kuma ana ganin no kayi jarumta. To duk da dukkansu jarumta ne. Ilele Shagon Garko Mai Caji yana kashe Autan Mamman. Duk iya naushin Autan Mamman in ya naushi Ilele sai ya ba Ilele tsaye. Shi kuma in ya ɗauko kuma auta ya kasa can ya bugu.
A mai gida wallahi ba samun shi yake ba.
A da hannu yake kashe shi tsakani da Allah duk kisan da ya mishi bugu ne.
Wallahi in ya- a'a. Shi Ilele cin amana ne. Shi auta fa baya samun shi ne fa.
Ba yana samun Ilele.
A kai ko?
Eh mana yana bugawa.
A'a. Mai gida ba samun shi, in samun shi yake ba wani labarin za a yi ba.
To, yana dai kashe Autan Mamman a taƙaice, kan mu koma debate.
Eh, Na yadda, na yadda.
Sai gashi kai cikin waɗanda ake sa ran masu yi saurin taron Ilele baka ciki. Sai gashi ayi ma Ilele kiɗa, wai ka zo ka takura Ilele, wai kana riƙe shi, kana in yayi nan ka tare, yayi nan ka tare. Takaicen abin da yake wa Autan Mamman ne, ko kuma kai ka ga ƙarhinka ya kai bari ka je ka kama shi? Tsakani da Allah za mu magana.
Hada irin lokacin yana kasan yana da proud, yana cika baki. Yana proud, yana cewa waye ya rage mai Autan Mamman ɗin ma ya buge shi miye miye. To ni kuma lokacin ba wannan abun ba, lokacin ba wannan abun irin ya tunzura ni ba, lokacin ƙarfi na bai kai ba. Ba wannan maganar da yake irin ta tunzura ni ba. Tunda shi ma autan ya yi ma wasu mai wanda ma ya ma sun fiya bisa ga abin da aka mishi.
Wannan haka yake.
Shi yanzu wallahi ba a rama komai ba.
Cikin kashi 10 an ɗau 5.
Kashi 100. Wallahi wallahi ko kashi ɗaya ba su ɗauka ba, ko rabi ba su ɗauka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi.
Ina jin ka.
A lokacin sai irin haka wani abu ya haɗo su, ya haɗo su can dai irin haka ana da ta suna faɗa ne ko da waye ma. Ni na manta. Kawai yake cewa ai duk wa'annan yaran 'yan karuwai ne. To wannan maganar da ya yi, mu ko lokacin da muna wurin muke cewa haba ai bai kamata a jimla ba a ce wai da 'yan karuwai karuwai fa.
Kai.
Na ce dan sunna kana kiran shi dan karuwa, ai ko bai da zuciya yayi magana. To ni tun daga wannan ranar wannan abin da ya man kuma ya zage ni irin kan maganar da na yi.
Sai ka haƙe shi.
Yana cewa zai ci gutsun uwata, nake cewa kakka damu, normal. Kawai ana shiga gidan dambe ranar na ce ni wallahi mun yi dambe da shi. Lokacin Alasan yana riƙe ni yana ka yi haƙuri ka bari, ka yi haƙuri ka bari akwai gaba. Na ce wallahi ni mun yi dambe da shi ko mi zai man. To tun daga lokacin ɓanɓarewa ya samu da damben kuɗi da shi. Na matsa mai kullum ma ni yana kama shi. Kawai ni mun yi dambe da shi tun daga lokacin. To Allah ya sa na yi nasara kashe na shi, amma da irin ya ture ni na faɗi. Irin za a tada faɗa nake cewa ba haka haka Allah ya so, kawai mu yi haƙuri mu Allah komai.
Haka Dambe yake.
Na ce mu je zuwa. Na je har garin su Jos. Garin su yana ta takama, garin su ne yana ta buge buge, na buge shi.
Ashe Ilele ba na Nasara ba ne dama, dan Jos ne?
To ni ma an ce dan Jos ne, an ce wa Nasarawa ne, asali shi dan Jos ne.
Ka dai same shi gida ga karen gida ga kura.
Kana ganin shi ga Inyamuri fa.
Ba ruwana. Kada ka a ce na soki dan damben jama'a. Ina jin ka, me ya haɗa ku da dambe da shi Jos?
Jos lokacin da na zo baya tuɓewa. Amma irin lokacin da na ɗan yi wata rashin lafiya kwana 2. Ko gidan nan bana zuwa wallahi mai gida, ina ɗaki kullum. Irin kamar na ji a jikina ranar sai na ce kai ni gaskiya gobe ma zan yi dambe, kuma dambe nake so in yi yanzu. Gobe in na tashi insha Allah.
Haka.
Kawai mai gida na ya kawo mana albishir, albishirin ka na ce gurna ta albishirin kirki ne, wai na ji ya ce yau Ilele ya buge Bahagon Dogon Sani. Na ce eh, na ce wallahi gobe ne dambe. Inda ko na je garin ina kama shi yana tuɓe amma ba dambe yake ba, kawai in ƙyale shi.
Haka.
An yi a daidai bai san na zo ba, na je na tuɓe, an yi a daidai ya kawo gwari an ɗauko kiɗan shi, ni kuma na hito na kawo gwari ni ma.
To.
Ko gaban makaɗi ban je ba, kawai karu na zuba na ce me ya kallon ya kallon, na ce ka ɗaure hannun ka nemi abinci. Ya ɗaure hannun shi, muka yi dambe turmi ɗaya farko ba kisa, muna dawowa na biyu na buge shi.
Kisa nawa ya maka?
Ya man kisa ɗaya a Abuja. Yanzu na buge shi ni ma a Abuja. Kuma ni ma na buge shi a Jos, kaga 2-1 kenan.
Ah, shi bai sake buge ka a Maraba ba?
A'a. Ai kisa ɗaya ce
Anya ba biyu ba 2-1 ne kuke ba wai?
To ai 2-1 muke da.
Eh, ba biyu da shi yayi maka biyu ko?
A'a ni ne.
Da gaske bai sake buge ka ba?
Bai sake buge ni ba, na ƙara buge shi ko kayan ai mun ajo.
Ka sake buge shi. To, sai abu biyu na biyu shine magana shagon Kosilaye. Kana Jos. Autan Mamman ya dawo.
Sorry.
Bai da nauyi ga shi ɗan ranke ranke dai ya dawo dai da damban. Wasu ma suna ganin dai ya dai dawo ne amma ba daɗewa zai yana yi ba. To, lokacin da ɗan fara tasowa sai ga shagon Kosilaye ya zo ya kifar da shi.
Mai gida wannan shagon kusan can amana ta ne.
Cin amana kai?
Ka san ma'ana can amana?
Mm-mm.
Abokina ne.
Aboki wa?
Abokina ne da. Da irin muna tare da shi normal abokina ne. Amma yanda muke abota da kai kuma ba ko haɗa mu aka yi dambe. Zai ce ba ma dambe.
Ni ma zan ce ba ma dambe normal ba damuwa. Amma wai daga baya sai ka je kuma mai gidana domin Allah ka kama shi.
Ka kama shi gaskiya. Akwai ciwo.
Eh.
Akwai ciwo.
Dan kaga ya dawo daga injury, dole abin ya hassala ni.
Gaskiya ne.
To da na ji wannan na ce ba damuwa. In ina layin mutane ka zo Kano, ka zo Kano, na ce kwakwa da mu zan zo Kano insha Allah. Irin abin da nake musu in ce ai ban da kuɗi. Ba ko ka ce ai ni tun yaushe ina nan dama na sauka tun 5.
To.
Aka ɗauko kiɗan nan. Ran Juma'a na je. Ranar Asabar na buge shago abincin gam ran Lahadi. Da a ranar ma na buge shago abincin gam an zagayo na ce mai shagon kusu ya ɗaura hannunka. Irin ya ɗaure hannun shi na ɗaure hannuna na hau sama aka ce a ba za a yi dambe nan gobe a yi haƙuri akwai damben ku ta 50,000.
To.
Na ce to Allah kai mu lafiya. Safiya ta yi muka taka dambe da shi. Cikin turmi ɗaya muka yi na buge shi. Umar na buge shi lokacin.
Wallahi to.
Ka san bayan da Allah bai da bawan shi sai irin na ji masara haka ba na jin daɗi. Na yi kwana ɗaya Litinin, Talata, Laraba kai na ji ina kawai na wuce gida.
Sai ka wuce Katsina.
Kawai na wuce gida na koma gida na je na zanna.
To.
Ina da tambaya ne.
Sai bayan ka yi wannan jarumta kuma ka sake dawowa Kano ko Abba Shagon Baban Ali Kawoje ne shi kuma ya buge ka?
Allah sarki lokacin ba lokacin ai da muka daga bakwai ne na buge shi aka ce ba kisa. Lokacin ina cewa ai ba tsayawa yake yi ba. Na ce hey gudu kake yi lokacin ya buge ni. Na ce sorry ya.
Shi Abba ko?
Na ce sorry rayuwa.
Ka nemi fansa?
Haba mai gida kai da ka sani.
Eh, ok, ka rama?
A'a na nemi fansa ya ƙi bani dambe dai in kalle shi kawai in girgiza kai.
Kuma ga shi ga kanan cikin Sokoto ana kallon kallo, mista baka neman fansarka?
Wani kallon kallo?
Mm.
In na je na ce abokina zai ce haba kawai in wuce in ƙyale shi. Ai ba a dole in za ta zo in Allah ya sa ni ma ina da rabon ramawa to in kuma yana da rabon ya ƙara man Allah dai wasu yanda Allah ya shi ne daidai.
Eh. Mm. Zaka. Me ake cewa? Me ake cewa shagon niga mi an mata?
A to ni maganar damben Shagon Kosi.
Mm.
Na ji kamar an ce da Bahago ya zo Kano lokacin sai da ya sanarwa cewa Shagon Kosi ya zo ya bige saboda ya bige mai gida ne. Ya bige shi kuma da ya bige shi safiya na wayewa aka ce Bahago ya wuce.
Da gaske ne?
A'a gaskiya ni wannan zuwan dama zuwan shi ne na kanshi.
Kuma ka gaya ma jama'a duk masu kallo yan kallo a haka nan cewa shi.
A'a na ce ni fa dama zuwa na zuwan shagon Kosi ne lokacin a Kano.
Mm.
Su ma kansu ai sun san zuwan da zan yi ba wai zuwan kawai kasara ba ne.
A taƙaice dai ka yi alwashi ka cika alwashinka.
Na ce in sha Allahu Rabbi in dai Allah ya duniya da manzo in Allah ya yarda in na zo na ba ku shi.
Mm.
Kuma Allah ya ara min rana ya bani nasara kan shi na buge shi na wuce.
Ka canye shagon Kosi layi.
Ta.
Kana da abokan dambe da dama Bahago da ba mu taɓa ba, amma saboda yanayin lokaci nan za mu dakata. Eh, akwai su Garko Kurma, akwai su na Aisha, wannan shahararren damben da kai da na Aisha za mu tattauna a kan shi. Amma yanzu tun da lokaci ya karatu, gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗura daga inda mun ka tsaya yau, saboda shi ɗan kallo ɗan marmari ne. Mu ba mu yi ma abin da ɗan kallo zai jiri ya ishe shi.
Gaskiya ne.
In Allah ya kai mu gobe Bahagon Autan Mamman, za mu ci gaba daga inda mun ka tsaya saboda akwai gwagwarmaya da dama wadda ka yi. Musamman a Maraba, ka je Gawon Bature, akwai 'yan dambe da dubban tambaye ka ba su Bahagon Ali Kansila da babban da ƙaramin da wa duk ai ina ga ka kwala da babban. Ko?
A lokacin eh na mun yi dambe da shi ka gane amma a lokacin
A'a, ban son ka ba da labari. To za mu yi, in Allah ya kai mu gobe za mu je yadda ta kaya tsakanin Bahagon Autan Mamman. In ma alwashi za ka yi bari gobe in mun zo ka yi alwashin. Ni ban hana ka ba.
ai ni bana alwashi mai gida ni bana alwashi ka sani.
Jama'a duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri. A madadin shi Bahagon Autan Mamman yana ana mai wani suna wanda ban sani ba sunan yaranta ne ko kuma dai na rashin jin magana ne wai Yalo. A madadin shi Yalo abokin autan sanin gidan ɗan Kande. Da Buhari Shehu Kajiji tashar Shamsu Shagon Niga TV akwai a wato tashar gidan mu Arewa tare da Zulkarnaini Shehu Kajiji, akwai Al'amin Sokoto TV, akwai nan Jaruman Dambe TV. A madadin ku su gaba ɗaya nake cewa ku huta lafiya.